Premier Radio.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu masu sauraronmu da kuma kallonmu, barkanmu da kasancewa da ku. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri namu mai suna Kannywood a yau. Kamar yadda aka sani kuma aka saba, suna na Zulaidan Isa Bellaja, ni ne nake jan akalar wannan shiri a daidai wannan lokaci. Kuma cikin ikon Allah a ɗakin namu na yau mun yi wani babban kamu. Masu sauraron mu, bai kamata in faɗi sunan wanda muke tare da shi ba, ko kuma in ce jarumin da muke tare da shi ba. Ya kamata a ce shi ne ya gabatar mana da kansa domin ku ji shin yau Kannywood a yau a cikin kuma ɗakin namu na Premier Radio wa aka samu. To, ba zan cika ku da surutu ba, dama ni kun saba da ni. Bara in tafi kai tsaye ga shi kansa wannan babban jarumi mu ji shin da wa ake tare yau.
Salamu alaikum, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, inda aka fi sani da Lukman a cikin shirin Labarina.
Masha Allah. To, masu sauraron ba fa kun ji da wanda muke tare, wato muna tare da babban jarumi wanda a yanzu duniya take yayi kuma yake taka rawa a cikin shirin nan na Labarina, wato Lukman, wanda kuma ake wa laƙabi da Sasin. Malam Lukman, barka da shigowa cikin shirin Kannywood a yau.
Barkanmu dai.
Da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Mun yi ta jefa komanmu, mun yi ta jefa komanmu, amma ka san da yake shi babban kifi wahalar kamawa ne da shi. Amma cikin ikon Allah yau dai sai Allah ya lamunce mana, sai gashi mun yi nasarar kasancewa tare da kai.
Gaskiya ne.
To, ko za ka gaya mana shin wane ne Lukman?
Kamar yadda na faɗa, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi.
Na'am.
An haife ni a unguwar Gini a nan cikin gari. Wato Kano Municipal kenan.
Na'am.
Gidan Alhaji Muhammad na Adadi. Kuma na yi makaranta ta Gidan Makama Special Primary School. Da na wuce Sabuwar Ƙofa Rumfa College. Sannan kuma na wuce Boko PD Polytechnic. Bayan nan kuma na dawo Bayero University, daga nan kuma na wuce St. State.
Na'am.
Sannan na wuce na yi NYSC a Keffi, Nasarawa State. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Masha Allah. To, cikin ikon Allah kuma gashi yanzu ka tsinci kanka a wannan masana'anta ta Kannywood. Kuma Allah da yardarsa ka zama ɗaya daga cikin manyan jarumai da wannan masana'antar Kannywood take alfahari da su a cikin irin shirye-shirye da ake yi masu dogon zango. To, shin ko za ka gaya mana wai yaya ma aka yi ma ka fara ma tunanin cewar kana so kai fim, menene abin da ya ja ra'ayinka?
To gaskiya abin da ya ja ra'ayina kawai daga Allah ne. Dan zan iya tunawa cewa akwai lokacin da Malam Aminu Saira zai Labarina ya same ni, yake ce min akwai role a cikin wani series da zan fara, ina ganin ya kamata ka shiga. Kawai na dariya na ce mar kai, ni a fim ban taɓa tunanin kaina zan zama ɗan fim. To kuma yanayi na rayuwa, ban san lokacin kuma da na ji ina sha'awar in shiga fim ɗin ba.
Na'am.
So, sun fara fim ɗin da shekara ɗaya ma har biyu ba su ƙarasa ba, ka ji rabo. To da na fara kuma Malam Aminu Saira ya samu labari sai ya ce to kaga ka zo kai mun wannan role ɗin da nake gaya ma, har yanzu yana jira.
Na'am.
Wani iko na Ubangiji. Wannan dai shine.
Wato idan na fahimce ka, da can baka da ra'ayin fim.
Ba ni da ra'ayi ko kaɗan.
Ba ka san da yake wasu lokutan mutane za su kaji sun ce tun suna yara suke son abin, wato kai duk ba wannan a ranka?
Wallahi ba wannan, sai dai kawai duk 'yan fim ni yawanci mutane na ne.
Na'am.
Ko in ce abokanai na ne. Harka ce wadda dama tun da ni bana kyamata, amma ban taɓa tunanin kaina ni zan samu kaina a cikin fim ba.
To abin da nake so in ƙara ji shine, baya ga wannan shiri na Labarina, dama can baka taɓa fim ba?
Ya, na yi fim mai gajeren zango zan ce guda biyu.
Na'am.
Sannan da Malam Aminu Saira ya samu labari sai ce to ga kuma series na Labari.
Wannan wani fim ne masu gajeren zango?
Da akwai Wani Kwarto.
Wani Kwarto, eh.
Sai kuma Camfi. Yes, sai Camfi. To bayan Camfi kuma sai Malam Aminu Saira ya mun tayin Labarina, sai na shigo.
To, ba mamaki da yake yanzu muna tare da mutane da yawa da suke sauraron mu, za su so su ji wasu kasan suna kallon fim ɗin Hausa.
Wasu ma ba sa kallo amma za su saurari rediyo. Wasu kuma suna ta bibiyar irin waɗannan fina-finai masu dogon zangon kullum kuma suna tare da ku. To ko za ka gaya mana wane rawa kake takawa a cikin wannan shiri na Labarina?
To, rawar da nake takawa ni kaina yanzu ba zan ce ga yadda take ba. Dadi na sani. Lukman mutumin kirki ne, mai haƙuri, mai kawaici, duk yadda abu ya zo yana karɓarsa, ya yadda da ƙaddara. To amma yanzu kuma Lukman ya koma wani mutum mai rikicewa, ko in ce mai faɗa akan soyayya. Wannan a ciki kaga an samu canjin character kenan. To a taƙaice dai ina playing character kala-kala a cikin Labarina. Daga farko mutumin kirki, mai haƙuri, mai sanyi sanyin jiki, yanzu kuma mai faɗa kan soyayya. Kaga an samu canji, ba mamaki nan gaba kuma rikide in zama biliyan.
Na'am, gaba ɗaya ma.
In canja Presido kuma dai sai yadda dai labari
Ta yadda labari ya zo. To amma misali idan muka ce Labarina, kusan wannan fim ɗin shahararren fim ne da mutane da yawa suke bibiyarsa. Ko za mu ji shin me wannan labarin ma gaba ɗaya ya ƙunsa? Shi ma dai fim ɗin sunan shi Labarina. To amma menene abin da Labarina ya ƙunsa?
To, mutane da yawa idan an ce Labarina sai su taƙaita shi akan Labarina. Shi Labarina ɗin labarin ita Sumayya ce. In ka kula, duk wanda ka gan shi a cikin wannan ana nuna shi a da daga farko Sumayya ce ta kawo shi. In mutane suna bibiya, ba mamaki sun biyo tun daga season 1, za su ga cewa lokacin da na fara haɗuwa da Sumayyan, a lokacin zan tafi Egypt, ana gobe zan tafi. Muka haɗu da ita a hanya, da na tafi kuma sai aka ɗauke ni. Lokacin ba Presido, sai da ta shiga school ta kawo shi. Da Mahmud ne a ciki. To in ka kula, Labarina ɗin labarin Sumayya ne, rayuwarta. In ka ganka a ciki to ka shigo rayuwarta, in ka fita daga rayuwarta to ka fita daga cikin Labarina. To haka Labarina zai iya ci gaba, zai juyo ya dawo ni kuma Labarina zai zama na cewa ba mamaki a ɗan taɓo rayuwar da ne da Sumayya, tunda ba a nuno rayuwata ta Egypt ba, ba a nuno rayuwata ta school ba. To irin wannan shine kai ma zai iya juya kanka in kana ciki labarinka. To wannan dai labarin Sumayya ne. Rayuwarta da yadda ta gama makaranta, babarta take cikin tashin hankalin nan na rashin lafiya, da yadda ta haɗu da mai kemis Nuru, da yadda kuma ta zo ta haɗu da ni, ta haɗu da Mahmud, ta haɗu da Presido, duk ita ta kawo mu cikin shirin. A taƙaice dai labarin Sumayya ne.
Na'am. To amma misali idan muka ce iya labarin Sumayya bai isa ya zamanto masu kallon mu da sauraron mu sun gane ma'anar fim ɗin ba. Menene ma'anar fim ɗin? Duk da kasancewar ka ba kai ne producer ko director na wannan fim ba, amma na san cewar kana da wata rawa da kake takawa mai ƙarfi. Shin ko za ka gaya wa masu sauraron mu menene abin da wannan fim ɗin yake so ya koyar ko kuma ya wayarwa da mutane kai a cikin irin wannan al'umma da muke ciki?
To gaskiya Labarina abin da yake koyarwa yana da yawa.
Na'am.
Idan ka ɗauka kowace character da abin da take faɗi, kuma kowace character duk abin da kai zaka gan shi a kanka.
Na'am.
Yana ɗaya daga cikin tambayar da mutane suke taimun kenan, ya na zo a mutumin kirki kuma zan ƙare a wahala? Ya kamata a ce ina wannan a ciki. In dai da tambaya dai bai wuce wannan ba wadda mutane suke. Amma za ka gani duk abin da Mahmud ya yi na rashin kirki, ya juya mata baya bayan halacci da ta masa, ƙarshe ya bi Laila, ƙarshe kuma ga yadda rayuwarsa ta kasance. A taƙaice dai yana koyar da mutane cewa su zaman cewa duk mutumin da suke zaman mutunci da shi ko kuma suke zaman amana, to mutum ya riƙe wannan amanar, kada ya yada mutum ya ci amanarsa. Ita kuma Sumayya an nuna ta yarinya ce mai bin iyayenta sau da ƙafa, mai ladabi da biyayya. To wannan bin iyayen da take da shi sai ya dinga kawo mata farin jini na manya-manyan mutane. To kaga wannan ma yana koyarwa da mutum cewa ya zama cewa yana jin maganar iyayensa.
Iyayensa.
To akwai abubuwa da yawa dai a ciki na darasussuka da ya shigo a cikin wannan ɗin, kamar ni ma wasu ɗan motsi da nake a ciki na haƙuri ya kana da wannan a ciki. To shine dai inda tambayar take.
Na'am.
Ya zan ƙare?
Eh, ya za ka ƙare kuma har yanzu ba a san
Bai dace mutumin kirki ya ƙare a ba wannan ba.
mutumin Eh, amma da yake ita rayuwa dama kusan Hausawa sukan ce ba farkon ba ƙarshen.
Ƙarshen.
To ba mamaki irin wannan labarin ake so a fitar da shi a kanka. Amma duba da yanayin kamar yadda ka ba mu tarihin rayuwarka a farko, cewar kai haifaffen Kano ne, a Kano aka haife ka, kuma ga shi Har ka zamanto sananne, duk inda ka shiga za a iya cewa la gawa na gawa ne. Wasu mutane haka na gari sukan ce a kai ba ɗan Kano ba ne, wasu ma har cewa suke daga Nijar ka hauro, saboda ba mamaki ko sun ga yadda su maka take ko kamannin ka dai haka dai kai kama da yan Agadas ko ya ne, Allahu alam. To muna so ka ƙara ba wa mutane tabbacin cewar kai fa ɗan Kano ne.
To gaskiya zan ma so a ce ai ni ɗan Agadas ɗin ne. Ai Agadas ma ai mutanen mu ne kuma masu ƙaunar mu. Dan gaskiya a cikin wayanda suke son yan fim dole mu lissafa da 'yan Nijar. Mutane ne masu yi mana addu'o'i, masu ƙaunar mu. To saboda haka babu wani abin kyama a ce ka zo daga Agadas ko kuma da wani cututtuka, kuma mutane ne musulmai, mutane ne masu hankali da kana da sanin ya kamata. To wannan ba abin wannan ba ne, amma abin da yake na gaskiya shi za a faɗa. Kamar yadda na faɗa ma, an haife ni a Kwalli, nan unguwar Gini, gidan Alhaji Muhammad na Adadi. Kuma duka yawanci yan uwana mata da maza manya su ma anan aka haife su. Saboda haka muka taso a cikin gari. Duk wanda yake a cikin Kano Municipal yawanci ya san gidan Alhaji Muhammad na Adadi. Kuma in dai a nan kewayen Kwalli kake, wajen gidan Maye Bashir Wali, lalle kai shekara 20 za ka sani. Kuma za ka san 'yan
Sasin, akwai abin da wasu suke ganin cewar yanzu harkar sana'ar nan ta fim fa ta komawa ka sani wa ya san ka. Wato da ana ganin cewar kamar kasuwanci ne da ba lallai ba ne a ce cin hanci ya shigo ciki, amma yanzu wasu mutane da yawa suna ganin cewar idan baka da wata kyakkyawar alaƙa da wato producer fim ko shi kansa daraktan fim ɗin, ba lallai ba ne a baka wani kyakkyawar role da za a iya sanin ka. Menene gaskiyar wannan lamari?
Ba gaskiya ba ne, amma kuma gaskiya ne ga su mutanen da suka yarda da haka. Duk abin da ka sani na duniya, Ubangiji ne yake tsara mutum me zai samu. Duk lokacin da ka manta da Ubangiji, kai tunanin mutum ne zai ma, sai Allah ya baka da mutum. A Kannywood akwai mutane da yawa wanda suka zo ma ba a san su ba ma suka zo suka daga. Ba ma Kannywood ba, kowace harka ta rayuwa. Akwai kuma wanda suka yarda cewa sai sun yi kamun kafan za su samu. Ni dai gaskiya fi sabilillahi ba zan ce haka ba, saboda ko ni dan ina da ƙarfin tawakkali ne, na san komai Allah ne yake yi. Kuma babu wani hanzari ka ce lalle lalle mutum ne zai ma, shi ma yawa kansa ma.
Amma kai ba ana ganin kamar alaƙa ku da Aminu, Malam Aminu Saira ba ne ya sa har kamar yadda a tarihin kama yanzu ka faɗa yayi ma tayi, yayi ma tayi, kana ta zille zille a ƙarshe, wanda kuma a gefe kuma zaka ga wasu su nema suke yi a irin waɗannan manyan manyan fina-finai irin su Labari Na, su Daɗin Kowa, su waya, wasu ma sukan ce har kuɗi ake karɓa don a sasa a irin wannan fina-finai.
To gaskiya fi sabilillah, Malam Aminu Saira in kai maganarsa to shi mutum ne na daban. Gaskiya shi aikinsa kamar yadda zaka gani yadda Mourinho yake, coach ɗin nan na wanda ya Chelsea ya Real Madrid, shi cancanta ya fi aikinsa shine first kafin Ra'ayi.
ra'ayinsa.
To idan Malam Aminu Saira ya zo zai abu, gaskiya yana karantar cancanta. Ba mamaki ko da yake ta kallo na yake cewa in zo in ya gani cewa ko zan dace da role ɗin da yake so. Haka zalika ba ma ni kaɗai ba, Malam Aminu Saira yawanci duk wanda yake casting ba ma lalle shi sai ya san su ba. Idan kawai mutum ya zo ya ga cancantarsa aka sa shi kuma ga ya yi ƙoƙari, to Malam Aminu Saira zai ba shi ƙwarin gwiwa. Shi haka yake. To ban san wani ɓarin ba ko kuma akwai wanda suke karɓar kuɗin ko wannan ba za ka rasa ba.
To Amma irin yadda kake ƙoƙari a cikin wannan shiri na Labari Na, wasu suna ganin cewar kamar dama can tsohon jarumi ne da ya daɗe a cikin wannan masana'anta ya goge, sai kuma gashi a cikin ma labarin da kake bayarwa kusan yan fina-finan naka ba su taka kara sun karya ba. A dai wannan fim na Labari Na ɗaukakar take, kuma gashi kana taka rawa wadda wasu tsofaffin jaruman ma da suke cikin wannan masana'anta wanda suka shekara da shekaru a cikin ta kuma suke da fina-finai da yawa ba lallai bane su yi irin abubuwan da kake iya yi a cikin fim. Ina sirrin? Menene sirrin?
Gaskiya fi sabilillahi wannan shine abu da zaka bayar da shi kyauta. Duk abin da kake yi, tunda muna da tsari na addinin Musulunci, kuma akan haka muke rayuwa. Kuma duk wani mutum da ya sani, ko ma ba addinin Musulunci mutum yake ba, ya san bin iyaye abu ne wanda yake kawo mutum sa'a a rayuwa. Kuma kuntata iyaye abu ne wanda a duniyan nan ma za ka fara gani. To gaskiya ni dai key success na wannan ɗina ba zan ce komai ba, ko iyawa ta ce, Allah subhanahu wata'ala shine. Na biyu mahaifiyata.
Allahu akbar.
Yadda na mu'amalance ta da abubuwa da muka yi da addu'o'i wanda ta yi min a kai, ina ganin shine key success ina a wannan. Dan ban da wata dabara ko iyawa ko ƙwarewa, kawai ma wannan shine. To da wannan nake kiran mutane cewa su zauna da iyayensu lafiya, su kyautata musu, su yi musu abin da duk ya kamata. Saboda wata ran sai labari, za ka wayi gari ka tarar ba sa nan.
Allahu Akbar.
Kuma idan abin duniya ne, idan wani abu sai a baka da shi kai kaɗai. Ka rasa ma wanda za ka ba, sai dai wani ya zo ya ci ma wanda ba ma su ɗin ba. To da wannan dai nake kira mutane gaskiya su riƙi iyaye. Ni sirrin nasara ta kawai mahaifiyata ce.
Allahu Akbar. To, masu sauraron mu, kada fa ku sha'afa, kuna tare da mu a cikin shirin nan namu na Kannywood a yau, kuma muna tare da babban jarumi na cikin shirin Labarina, wato Malam Lukman, wanda a yanzu muke tattaunawa da shi. Kuma wanda suke bibiyar mutum a farkon wannan shiri, kun ji irin tarihin rayuwarsa da kuma sirrin nasarorin da ya samu a cikin wannan rayuwa, kuma da menene dalilin da ya sa haka ta faru. To, kafin mu tafi gaba, ya kamata ka gaya wa masu sauraronmu wasu nasarori ka samu a cikin wannan masana'anta daga shigowarka zuwa yanzu.
To, alhamdulillah. Nasarori da na samu a cikin wannan masana'anta daga shigowata ya haɗa da sanin al'umma da kuma irin tafiye-tafiye da take haɗa da mutane, kaga cewa ana girmama ka har inda baka taɓa zata ba. Don ba zan manta ba, a kwana-kwanan nan daga Lagos da na je na tafi Ibadan. Ni tunanina na zo Ibadan ba wanda ya sani. Daga sauka da zan da yake ban je da mota ba. Ce zan hau mashin zan je unguwar Hausawa nan. A hanya sai da wajen sama da mutum 200 suka tare ni. Suka tsaya da ni sai da na gaji da ɗaukan hoto har magariba ta yi. Da Yarabawa da Hausawa da wannan a ciki, ni duk abin ya bani mamaki.
Subhanallah.
To wannan yana ɗaya daga cikin tsari na nasara, sannan kuma da irin yanayin abubuwan da ake neman aiki da shi ko tallace-tallace ko kuma kwangila da zaka nema, sai ka ga cewa an yadda zaka iya.
Malam Lukman, ka san na ajiye Yusuf ɗin na koma Lukman ɗin ni kaina, kuma ga baya ga shirin Labarina, na ji ana cewa ma har kai ma ka fara shirya fina-finanka.
Eh.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Wato ba iya jarumi ba ne kai kenan kawai. Wato in ma na ce ta wani ɓangaren ma na ce mai shiryawa, wato producer, ba na faɗi daidai?
Ka faɗi daidai kam gaskiya.
Na'am. To ko za ka gaya mana da wani labari ko kuma in ce da wani fim da wani fim ka producing?
Fim ɗin da muka yi producing mu huɗu shine fim ɗin Sirrin Ɓoye wanda Arewa 24 suke nuna.
Sawa, na'am.
Eh, sai kuma fim ɗin da ni na producing shine Sasin.
Sasin.
Sai kuma Lukman, shi yana nan tafi. Sasin yana kan YouTube ɗina mai suna EGF Hausa TV.
EGF.
Eh, na sa 13 episode a ciki, kuma wannan watan zan ci gaba da ɗora da izinin Ubangiji.
Masha Allah.
Sai shi kuma Lukman ɗin shi ma za mu ringa sa shi a cikin wannan channel ɗin tamu ta EGF.
EGF.
Sai shi kuma Siyasa Series wanda shi yau satin mu 2 daga maɗaukan shi. So fim ne shi ma wanda ya ilimantar kuma ya nishaɗantar gaskiya.
Kuma shi ma za a fara sa shi a YouTube ɗin ne ko kuma yaya abin yake shi?
A target ɗinmu babban gidan TV ne, ko Arewa 24 ko kuma African Magic. Su manyan gidan TV, saboda high budget film ne wanda aka faro shi daga grassroots na local government, tun da kamar kwana 90 kaga a state ake yin sa. State level ne shi kuma tun daga siyasa, roots ɗin siyasar aka ɗauko shi. So a haka ake yin sa. To fim ne gaskiya wanda zai taimaka al'umma da yawa su waye da siyasar kanta da rayuwa ma gabaki ɗayanta.
To yanzu idan muka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, bara mu fara ɗaukar Sasin. Sasin dai shine shirin da ka shirya shi da kanka, ma'ana wanda ka zuba kuɗinka.
Sunana ne ma.
Sunanka ne ma a ciki. Haka ne?
Mm.
To shi Sasin ɗin, menene abin da ake nufi da Sasin? Don kalma ce kamar ta Larabci Larabci, a'a Hausa Hausa, ga ta nan dai mutane sun kasa gane me ake.
Sasin sunan ku ne dai na gidan rediyo. Akwai lokacin da ake yin irin zaɓen rana ɗin nan da ake, za ka ji ana sa kasin Rimin Kebe. Wane ne Allah sa kana kusa da akwatin rediyon ka, muna 'yan ƙanana. To akwai wani yayana Suleiman da Aliyu, sai suke ce min sa kasin Rimin Kebe. So da na zo kuma na fara ball, mutane ba su iya cewa sakasin ɗin gaba ɗaya ba. Sai suka taƙaita da Sasin.
Sakasin. Sai suka ce Sasin. Na'am.
Sasin. To kaji inda sunan ya samo asali.
Masha Allah, Sasin.
Sasin.
Eh, Sase ko Sasin?
Sasin.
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 Eh, to masu sauraron mu, kun ji fa yadda ake faɗa, don na san kuma ba iya faɗa ko kai sosai ba. To Sasin. Sannan kuma sai ka ɗauko wannan suna, kaga ya kamata ka yi fim a kansa.
Eh. To fim ne kamar da na ɗauki wannan sunan, an fi sani na da shi lokacin ina ball kafin Lukman ya zo ya danne Sasin. To shine na ga ya dace tunda na yi Lukman series ɗin, sai kuma na yi Sasin na YouTube.
To yanzu shi Sasin dama yana kan YouTube.
Eh.
Kamar yadda ka faɗa ma, ka ɗaura kusan 13 episode, season ɗaya kenan.
13 episodes, season guda yana kai.
To shi wannan fim ɗin menene labarinsa kuma me yake koyarwa ga mutane? Ba mamaki wasu ba su kalla ba, amma sakamakon hirar nan da muke da kai za su iya jin yanayin labarin fim ɗin, su ji suna da ra'ayi lallai su je su kalli wannan fim.
Gaskiya. Na zauna gaskiya na duba na gani yawanci mutanenmu na yanzu kowa tunaninsa ya zai samu kuɗi da wuri ne. Shine babban matsala. Duk abin da ba kuɗi a cikinsa sai ka gama ba ma mutunci, mutane ba sa ganin mutuncin kowa in ba kuɗi ba. To shine na ɗauki wannan tsarin na yi fim a kansa, irin kallon in samu kuɗi da sauƙi. Ina raina mutane, ni kawai kuɗi, harka in ba kuɗi ba ni a cikinta. To da na je na faɗa tarkon wata mata, ita kuma ashe tana da miji wanda yake da matsala a spinal cord ɗinsa. Ita ashe ta san ni ma ta zo cefane kawai, ta zo ta ɗauko ni ta dawo da ni gida. Ni ina gani zan samu kuɗi kawai, da na faɗa gidan ashe ita so take mu haɗu da ni da ita mu kashe mijin.
Inna lillahi.
Kuma ni take so ta ɗora abin a kaina. To da haka dai muka faro shi fim ɗin, ka gane, don mutane su san cewa kallon kuɗi da sauƙi ba fa shi ba ne. Ka nemi halak kawai, kai abin da ya dace.
Ka jajirce kuma.
Yawwa, to wannan shine abin da fim ɗin ya fi koyarwa akan samari, cewa wanda su kawai kuɗi suke hangi, easy money.
Ya ƙunsa. Na'am.
To ni na bi easy money kawai, na raina kowa, ina ganin ma ga mata mai kuɗi kawai in bi ta. Ta zo ta ɗauke ni daga gida ta ban aiki da kuɗi, na bi ta na faɗa santa. Daga baya kuma ashe bala'i na je na shiga cikin gida. Yanzu dai muna cikin gidan ana ta bala'i.
Subhanallah. Kuma har yanzu shi Alhaji da ake so a kashe ba bai mutu ba.
Bai mutu ba Alhaji.
Eh, eh.
To ai ni kuma bana son kisa, tunda ni tsari na na kuɗi ne.
Eh.
Amma da na je sai na ga abin ya fi kuɗi, is beyond kuɗi. Kisa ne ma kuma ya shigo. To sai nake ƙoƙarin gudu, sai na ga gidan ashe a rufe ma yake.
To amma ai kamar a fim ɗin ba ku har kun kashe ƙaninsa ba ne ne ko menene, tunda shi ya fara ba da wasiyar cewar idan ya mutu dukiyarsa gaba ɗaya ƙaninsa za a ba ko?
Eh, yauwa. Da ai hajiyan ita haɗawa ta da ƙanin su zo a kashe Alhajin, tunda ta gani naƙi.
Na'am.
In ya so sai su ɗora min a zuwan, tunda ni ne baƙo na zo na kashe shi.
Na'am.
Dabarar su kenan.
Eh.
Shi kuma ƙanin yana zuwa sai ya ga a abin ma da mijin nata ya bari, cewa shi yana da wani kaso mai tsoka a bashi.
Na'am.
To sai ya canza shawara ya zo zai tunkare ta da magana, kawai sai muka je ya ƙara. Har yau ba a san wa ya kashe shi ba. Ita ma ta fito ta ce bata sani ba, ta gan shi, ni kuma na fito na gan shi cikin jini.
Na'am.
Kawai sai ta ce me yayi ma ka kashe shi? Na ce ni ban kashe shi ba, ta ce a wallahi kai ka kashe shi. Gashi nan cikin jini. Ta ce kar ka manta yanzu 'yan sanda suka zo kai ne baƙo, bari in taimaka ma mu je mu binne shi.
Eh.
Na yadda muka je za mu binne shi, bayan mun binne kawai ina dawowa kuma sai ga hotuna. Hoton farko ga ni akan gawa babu ita a jiki. A'a. Na biyu kuma gani ni kaɗai ina haƙa rami. Na uku gashi ina binne shi ni kaɗai duka.
Na'am.
Duk ba hotonta. Saboda haka aka ce to wannan mutanen sun ce a kashe Alhaji, ita fa ba ma ita bace. To muna cikin wannan ƙadamin da fim ɗin ya tsaya.
Masha Allah. Kuma dai ana nan dai ana ta tunanin ya za a ci gaba da gina shi.
An gina shin ma yanzu za a fara ɗora.
Masha Allah. To masu sauraron mu, kun ji yadda fim ɗin Sasin ya ɗauko wato salo na daban a cikin wannan masana'anta. To bayan shi ka ce akwai wani fim shi ma na Lukman ko?
Lukman.
Shi kuma wannan fim ɗin kai ne kake ɗaukar nauyinsa ko kuma ya abin yake?
Ni ne da Usman, ni da Usman muke ɗaukar nauyinsa, wani abokina ne. Kuma shi ma fim ɗin Lukman ɗin duka tsarinsa shigen irin na Sasin ne.
Na'am.
Shi ma easy money ne. Dan ni abin da ya fi damuna kenan, mutane duk yawanci za ka ji muna cewa ba aikin yi, ba za a aiki, gwamnati ba ta ba da aiki ba. Kai da kanka in ka zauna kai tunani kai creating wani abu, wallahi Allah zai shigo cikin lamarinka.
Na'am.
Yana da nasaba da mutanen mu suka zauna kawai kullum a matsi a matsi. Za ka gani yawanci yadda a ƙasashen turan nan yadda suke yin abubuwan, sai ka gani do da gwamnatinmu wani lokacin. Za ka ga guragu suna yin ball ɗinsu ta wannan, inda nan ne sai ka ga ba wanda zai je kallo. Amma can sai ka ji a ai shugaban ƙasa ma ya ba da attention akan abin. A'a, ba komai ake ba, ana so a ƙara guragu ƙwarin gwiwa su ma su yi, a ba su kofi, wannan ya samu kuɗi, wannan a ciki.
Ƙarfin gwiwa.
Ko a ce sun samu presidential handshake, shugaban ƙasa ya zo ya gaggaisa da su, sai kaga su ma ashe mutane ne.
Gaskiya ne.
To duk irin wannan abun mun yadda shi na game da abubuwa da muke rainawa. Za ka ga mutum ya ce wai sai aikin gwamnati, sai teaching, sai kaza, sai kaza. Ka fito kai fim, ka fito kai abin da ya kamata, kai creating wani sabon abu wanda babu shi da, ka zo a sa ma albarka a cikinsa, za ka gani ya ɗage, ya tafi. To ni a cikin fim ɗin na Lukman ɗin shi ma, tunda ina ɗan jarida, ina faɗan gaskiya, abubuwa da yawa manya suka yi framing ɗina, aka jefa ni prison akan na kashe wani ɗan sanda. So daga baya kuma matata ta yi min jiran shekara 6. Ta yi min jiran shekara 6, bayan na fito kuma abokina ya zama babban ɗan sanda, aka yi ta min faɗa in zama mutumin kirki ka in yi abu. Kawai ƙarshe na haɗu da ita ma wata matar mai kuɗi, ta nuna min za mu samu kuɗi a sauƙaƙe.
A shi Lukman kenan.
Ta ce min ai za mu samu kuɗi a sauƙaƙe. Mu je, ta ce ‘yarta za mu yi kidnapping ta cikinta, mijinta stingy ne, baya alheri. Mu je kawai in na ɗauki ‘yar da saninta mu karɓi miliyan 100 mu raba. Ita miliyan 40, ni 30, ‘yar 30. Na ji abin it sound easy. Kawai na je na ɗauki waya, na sa handkerchief, na kira uban yarinya. Bayan na ɗauko yarinya na ajiye ta a hotel, na tsorata shi. Ya kawo kuɗi, ya ce ‘yata guda ɗaya ce Zara, bari in kawo ma kuɗin nan. An kawo kuɗi, na ɗiba, na je hotel, na ce tashi mu raba kuɗi. Kawai na tara an soka yarinya wuƙa tun daga bayanta hannun tana zubar da jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na rasa inda zan yi da gawan nan, ga matan nan tana kira na a waya, na rasa me zan ce mata. Kawai wayata ta ɗauki. To ka ji inda bala'in gawan na ɗauko ta, yawo nake da ita guri guri. Sai dai kaga fim ɗin.
Masha Allah. To masu sauraron mu, kun ji shi kuma yanda yanayin wannan shiri nasa na Lukman yake, kuma shi ma labari ne da na san cewar yana ɗaya daga cikin labaran da za su ja hankali. To gashi dai lokacin masu kiran waya yayi, ya kamata mu ba su dama su ma su shigo, amma kafin su shigo, a nasarori ba sa faruwa dole sai da ƙalubale.
Gaskiya ne.
Kusan ba wanda yake tafiya haka kawai ba tare da Allah yana jarabarsa da abubuwa na ƙalubale wanda in ya iya haƙuri ya shanye wannan jarabawar ya kai inda yake so ya kai. To a cikin irin ƙalubalen da ka samu a rayuwa daga shigarka wannan sana'a zuwa yanzu, ɗazu mun ji nasarori, ko za ka gaya wa mutane don su gane cewar fa wannan sana'a ba kar a dinga gaya wa mutane daɗin abu kawai, ya kamata ta wani ɓangaren kuma su gane cewar fa ba fa ta daɗi ko ta sauƙi abubuwa suke iya samuwa a hannun mutane ba.
Gaskiya ne. Abin da yake faruwa, ƙalubale na farko ma da zaka fara samu idan ka shiga harkar fim daga 'yan uwa ne, dangi. Saboda su a mahangar da suke kallawa sana'ar fim kamar abu ne wanda yake ba daidai ba yake da tsari na addini. To ya danganta da wasu abubuwa da aka dudduba na baya. To kuma sai kai ƙoƙari ka iya convincing nasu. Dan ni na ɗan babba da wasu misalai lokacin da aka kira ni, me yasa kake fim? Na ce to ku yanzu kuna son a ce ni a'a chairman ne ni, kwamishina ne ni, minista ne ni, ko shugaban ƙasa ne ni, ba kwa tunanin cewa sama da mutum miliyan 200 in ni shugaban ƙasa ne mutanen nan suna da haƙƙi na. Duk abin da na ɗauko ku dai a baku. Idan na ɗauko na baku hakkin jama'a, kuna tunani ranar gobe kiyama ya za a yi kenan?
Na'am.
Ce kuma idan ciyaman na local government mutane sama da mutum miliyan 1, miliyan 2 suna ƙarƙashi na, duk ba za ku ce komai ba sai a fim. Ce kawai abin da ake so ga ɗan adam ya ji tsoron Allah duk inda ya samu kansa.
Na'am.
Idan kai ɗan fim ne, kai ƙoƙari ka kwatanta a tsari na fim akwai inda aka iya taimakon addini fiye da mutane yadda za su taimaka. Tunda gashi nan fim ɗin nan na Umar Muktar da aka yi shi, mutane da yawa suna jin ƙarfin abu, ko Ten Commandments na Annabi Musa. Duk da dai zaka ji an ce ga yadda tsarin ba tsarin yadda na musulunci an yi, amma abin imanin yana shiga zukatan al'umma.
Mutum yake ba, eh.
Kuma ga the message fim da za a yi a ciki, akwai tsari wanda sai su 'yan kasuwanmu, masu kuɗinmu, masu hankalin cikinmu, masu ilimi sun shigo, an haɗa ƙarfi da ƙarfi, saboda fim shine fastest wannan message da yake tafiwa al'umma. Zaka gani a Instagram Kannywood ita kaɗai tana da magoya baya ko masu biyo su sama da mutum miliyan 40. To kaga yanzu da a ce mun utilizing wannan abun, za mu iya aika duk da saƙon da muke duk saƙon da muke so za mu aika da shi. To ƙalubale dai da na fuskanta gaskiya na 'yan uwa ne. Na biyu kuma sai na abin da kake faɗi wanda wasu ba su da haƙuri a kansa, na producer, wani kawai waye gari ya ce wani baya ƙaunata. Ba wani wanda baya ƙaunarka, daidai rabon da Allah ya tsaga ma shi zaka samu.
Masha Allah.
Sannan kuma gajan haƙuri na al'umma. To duk dai na fuskanci wannan, amma da yake ni na fuskanci wannan, shi sa bai zame min ƙalubale. Wasu suna gajiya, wata ran kai aiki to.
Ba na so na faɗa ka gani cewa ma kuɗinka ba a baka ba ko wannan duk dai da yadda kamar yadda Hajjiya ta faɗa. To ba ma fim ba kaɗai, ko me kake na rayuwa sai ka samu wanda azzalumai ne, akwai mutanen kirki To a masana'anta akwai mutanen kirki da yawa, akwai kuma saɓanin haka, haka a kasuwa, haka aikin gwamnati, a ko ina akwai mutane azzalumai, akwai mutanen kirki.
kirki a ciki. Gaskiya ne. A ko'ina ma, a ko'ina ma, eh, a ko'ina. To masu sauraron mu, kada fa ku sha'afa, muna cikin ƙayataccen shirin nan namu mai suna Kannywood a yau, kuma kamar yadda kuka sani muna tare da Sasin ko kuma mu ce Lukman na cikin shirin Labari Na, na kuma cikin shirin Sasin da kuma sabon fim ɗin shi mai suna Lukman da yake kan hanya, ko kuma in ce ma ya ma fito ko?
Lukman zai fara fitowa kwana.
Eh, zai fara fitowa. To yanzu maza za ku kira mu a 09124475820, a inda mata kuma za ku kira mu a 07025090005. Muna tare da ku insha Allah. To salamu alaikum. To wannan layin ya ɗauke daga kira. To salamu alaikum.
Alaikum salam Zula na barka da haka da kai da ɗan soyayya.
Barka. Na'am, to ka ji wani suna ɗan soyayya. Ya da wa muke tare?
Khalifa Kawo mai waƙa ne wanda aka sani da keke.
Na'am, Malam Khalifa Kawo mai waƙa, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah, tambaya ta ga babban bako wato Sasi. Duba da cewar kamar shi da girman sa ya fara harkar fina-finai. Bayan da akwai wani lokaci ya ɗauka cewar daga wannan lokacin ya dakatar da harkar.
To Halifa KKD, kamar wannan layin na yi na na'am, ina jin ka, muna jin ka.
Ko hello? Na ce tambaya ta ga Lukman. Duba da cewa da girman sa shigo kamar harkar da ya fara fina-finai. Shin akwai lokacin da ya ɗauka daga wannan lokacin ya daina harkar ne ko kuma sai dai abin da hali? Wannan shi ne tambaya ta, Allah mai da shi gida lafiya.
To kamar dai in na fahimci KKD yana nufin akwai lokacin bayan da girma, tunda da girman ka ka shigo cikin wannan harka, ya kamata a ce wai ka yaya bayan ka shigo harka kuma akwai lokacin da ka ƙara tafiya wani hutu da ka ɗauki lokaci baka ƙara dawowa ba, ko yana magana tafiyar ka a cikin Labari Na?
To gaskiya to ai gaba ɗaya shekara ta 3.5 kenan da farawa. Ban ma taɓa zuwa wani hutu ba. Da fara fim ɗin gaba ɗayansa shekara 3.5 ko in ce 4.
Gaba ɗaya. Eh, to wannan ya sa ni ma nake da ne tuna min da wata tambaya. Shin aƙalla ba a ƙasar ba shekarunka gaba ɗaya na rayuwa kana da shekara nawa yanzu a duniya?
An ce ba a faɗan salari da shekaru.
To amma wannan in jiwa ai in dai ba quoting din reference kai mana ba da hujjojin ka masu ƙwari, ai ya kamata ka ji ai ana cewa da girman ka da girman ka ka shigo masana'anta ba.
An ce ba a faɗan. To yanzu kai matar da zan aura in yarinya ce ta ji shekaru na ta fasa fa.
Eh. Eh, a to ai shi yasa dama a wato kaɗan daga cikin tarihin rayuwanka kai mana ƙwange kenan, madadin ka ce an haife ka a 1970 kaza, kawai sai kawai ka fara kawo makaranta kaza, kai makaranta kaza.
A'a. Eh. A'a, daga 80s abin da ya sama dai aka haife ni.
Eh, to to shi kenan, arba'una ne ai ba yawa.
Wannan shine abin da zan faɗa.
To muna saurari. To salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan layin. To salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
Barka da aiki, kai tsaye kana magana da Hamidan na Hassana, ɗaya daga cikin 'yan biyun jihar Layin Shago.
To Malam Hamidan, barka da shigowa. Menene tambayar ka ga babban bako?
To gaskiya ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Na'am.
Sannan gaskiya ni abin da zan ce, sabida akwai shirin Labari Na da aka cire Nafisa, gaskiya ni ban ji daɗin cire ta ba sabida fim ɗin yana tafiya sai ƙwarai da gaske tare.
To yanzu da aka cire tan kai baya tafiya a gurinka ko kuma ya abin yake?
Gaskiya na ma daina kallon ta wallahi.
To subhanallah. To eh
Sabida fim ɗin gaba ɗaya ya ɓaci da aka cire ta wallahi.
eh
To ai shi kamar baya bibiya, duk da dai ba wannan ɗina ne in ba da amsa ba.
to sasin ka ji wannan.
Ai ba a cire Sumayya ba. Sumayya ita ta faɗa ta ce ta fita kuma ta ce ta janye daga shirin Labari Na. Ina ji in zan iya tuna 1 ga wata sabuwar shekara.
Na'am.
A lokacin ta faɗa Instagram wannan ɗinta. Ta ce ita ba ta da alaƙa da Labari Na. Kaga ai ba cire ta aka yi ba, ita ta tafi hutu ko? Ba mu sani ba ko nan gaba za ta dawo.
Na'am. To yanzu wannan ma ya sa shi ma na ƙara tuna wata tambaya. Shin afwan, wasu suna cewa kamar labarin nawa shi fim ɗin nan na Labari Na wato hannun jari ne, haɗaka ne, Da su Naziru Sarkin Waƙa, su waye duk aka harhaɗa ake wannan fim. Menene gaskiyar lamarin, Sasin?
Eh, gaskiya wannan ba layi na ba ne kuma amsar, saboda ni kira na kawai aka in acting in yi gaba.
Na'am, da haka baka da wata masaniya akan menene asalin sirrin.
Eh, ba ni da masaniya. Gaskiya.
To duk da alakar ka da Malam Aminu Saira.
Gaskiya.
To ba mamaki ko dan bari in mun haɗu ni da kai kina ji.
Fim dai kawai na Saira ne ni na Ko da ke ai an rubuta ma. Producers ai zaka gani an rubuta da Sarkin Waƙa da Saira da wannan a ciki.
An rubuta. Na'am.
Ai shi Saira ya bayyana wannan.
Na'am, to
Kaga haɗakan ne ba mamaki ko kuma nasa ne.
To bara mu tafi waya ta gaba. To salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kuna tare da Khadija Ado Umar daga Rano.
Na'am.
Muna babban bako barka da zuwa.
Yana
Gaskiya kuma yana ƙayatar da mu a cikin fim ɗin nan na Labari Na.
Na'am.
Muna matuƙar jin daɗin yadda yake acting ɗinsa sosai da sosai.
To na gode, Khadija.
Sannan kuma ina babban bako Allah mai da shi gida lafiya. Sannan da Allah ko zan iya samun lambar shi?
To ba mamaki za mu je daga bakinsa da zarar mun wannan. To salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan layin na. To salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Fatima.
To Malama Fatima, menene tambayar ki?
Muna wa baƙo fatan alkhairi. Sannan akwai wani fim ɗin shi da ya fara na da sunan shi, amma kuma yarinya ce aka haifar mata, amma baya son ta, sai namiji yake so ya haifar mata.
Ya mace, ya mace. Ya mace series.
Yawwa, ya mace. To Allah mai da shi gida lafiya.
Amin, amin.
To muna godiya. Ba mamaki ita da take bibiyar hira ta ba bata ji ka faɗi ya mace ba, Shine ta tuna ma.
Ya mace ba, gaskiya ne, na manta. Sun yi yawa.
Eh, shi ma fim ne wanda ka wannan.
Series ne. Ni na fito an haifar min ya mace ba na so ba.
To Sasin, kana da aure ne? Saboda abin da ya sa wannan wayar ta Fatima da take tambayar namba wayar ka, sai na ji an fara kawo ma hari. Don haka ya kamata mu ji shin kana da aure ne ko kuma dai har yanzu a kasuwa kake, mu ba da dama mu watsa lambar wayar ka kuma.
A'a, ina da aure, ina da aure.
Allah ba mu yarda sa'a. Na'am, to
Zan ci. Na kusa.
Ka kusa ko kana da aure?
Na kusa.
To shi kenan, na yi shiru ni ba.
Na kusa, nan Disamba ne in Allah ya yarda.
Ɗaurin aurenka.
Insha Allah.
To Ubangiji Allah ya kai mu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare? Na'am, da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Suna na Sadiya Abdul Wahab.
To Malama Sadiya, menene tambayar ki?
Ina yi wa babban malami barka da zuwa. Allah ya haskaka sana'ar shi. Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya taimaka. Sai an jima.
Na gode.
Malama Sadiya addu'a ta yi. Kuma kamar dai yadda na saya yadda muka ji daga bakinka, to shi dai Sasin ko kuma ce Lukman na cikin shirin Labari Na fa ba shi da aure, amma dai ya ce nan da Disamba ko sabuwar gab da sabuwar shekara insha Allah bikinsa.
Allah.
Yau wato shine dai ban sani ba kuma in kamar yadda suka roƙa za ka ba su namba wayar, ko Allah zai sa ka yi biyu rana ɗaya ko uku. To sai dai a wannan tara gaba. To kafin ina ji lambobin wayan nan, sakamakon yanayi na lokaci da ya fara hararen mu, kuma muna da zantuttuka da yawa da ya kamata a ce mun ci gaba da tattaunawa, amma kuma lokaci ba zai bar mu mu gama karkare jawaban ba. To yanzu za mu tafi ɓangaren abin da ya shafa kira. Wane kira za ka yi ma 'yan wannan masana'anta? Ba mamaki akwai wani abu da kake gani yana faruwa.
'Yan masana'anta ko 'yan gari gaba
'Yan masana'anta, ai abin daki daki ne.
Za mu zo
Ba mamaki za mu zo kan 'yan gari. Menene kallon da kake yi? Saboda akwai abubuwa da zaka gani 'yan matsaloli haka sukan faru na rashin haƙuri, wasu su kalli abin a rashin haɗin kai, wasu su kalli abin a tonan asiri, wasu su kalli abin a rashin girmama juna, abubuwa da yawa dai da suke faruwa a cikin wannan masana'anta. To tun da yau mun yi nasarar samun ka a cikin wannan shiri, ya kamata mu ji menene mahangarka kuma wace shawara zaka ba abokanan sana'an nan taka don ganin cewar wannan abu da ake ta yin sa yake faruwa an samu sauƙin faruwarsa.
To, na farko dai kira da zan yi ga mutanen masana'anta shine jan kunne ne. Kamar yadda ake yawan faɗi, ko kuma duk mutumin da yake ma'abocin jin tafsir ne Zai ji inda Ubangiji yake kira akan abubuwa. Mutane kar su ɗauki rayuwa da wasa. Wannan wani abu ne wanda Allah ya samu a cikin layi, mu ma za ka iya ba da gudunmawarka ka faɗakar. Kuma muna cikin haɗari yanzu, ba ma zancen rigima da juna ba ne ko siyasa ko wani abu. Magana ake tun da ka riga ka faɗo layin da aka ce za a yi rikodin ɗinka a ajiye abu a record, to ka tabbatar ka yi abu na gari wanda za ka zama kyakkyawar tatsuniya. Idan fim za ka yi, ya dace ka yi fim mai inganci, mai ma'ana, tunda duk abin da ka zo ka yi shi mai kyau da mara kyau sai fa an tambaye ka ranar gobe kiyama. To mu mun fi mutanen gari shiga cikin haɗari, saboda duk mutum zai je abin da ya ga dama, ba mamaki ba a rikodin ba. Idan ya yi tuba ko kuma ya ga cewa abin ya kamata ya daina, ba zai bibiye shi ba. To mu ko a ce tsari ma ka tuba, Allah ya karɓa, dan gafurur rahim ne. To ya kuma zancen familin ka da za su taso nan gaba da jikoki?
Sai ta ganin wannan abu
Ka zo ka ajiye hoto na baɗala ko bidiyo ko kayi wani abu wanda yake ba daidai ba ne, to ta yaya za ka kare?
daɗi,
Ko da cewa Allah ya gafarta ma, in ana kallo da jikoki za ka ringa jin ba daɗi. Kuma wannan abun ba za a iya cire shi ba nan da shekara 1000 in duniya tana nan yana nan.
Sadakatar jariya kenan, kaga wannan kuma ya zama Ya zama zunubatar jariya kenan.
Kuma ka yi ta tsiya. Yawwa, to ni kiran da zan yi ga mutane, mu haɗe kanmu, mu yi abin da za mu taimaki addini, kuma mu taimaki al'adarmu, kuma mu yi sana'a, mu nemi halak a ciki. Wannan shine kiran da zan yi. Kuma mu ajiye a gefe zagin junanmu da yarfi da muke wa junanmu irin wannan. Kowa idan ya riga ya ji cewa kamar we are worshiping money, kuɗi ne kawai a gabanmu, harka duk in ba ta kuɗi ba ce kowa bai da mutunci. To mu ringa duba akwai mutane masu mutunci, masu daraja, wanda suka san abin da yake, a ringa zaƙulo su ana ba su yancin su, ba wanda kawai wani zai zo da kuɗi ba kawai abin da ya ga dama kuma a zo a yi debating daga kan abin da yake, wanda ni ban yarda da shi a haka. So ina kira kowa ma ya zama kamar ni, daga ofis ɗinka sai gida, ofis ɗinka gida sai wajen sana'a, kuma ka mu'amalanci mutane da kyau, ka yi abin da ya kamata. Wannan shi ne.
Insha Allah. To a ɓangaren abin da ya shafi mutanen gari fa, ba mamaki wasu kamar yadda muka faɗa a baya suna yi wa ɗan fim wani kallo, wanda na san wannan shine abubuwan ma da suka fi ci muku tuwo a ƙwarya.
Eh, abin da zan faɗa a ciki it is very important. Wani ma ba mamaki ba a kan harkar fim ba ne, a kan harkar da ta shafi rayuwa ce. Ina da tambaya ga mutanen gari ga baki ɗaya, mu da 'yan fim da mutanen gari, wai menene dalilin da ya sa mace-macen aure mu yake zuwa mana nan? Mun yadda da Allah, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga duk abubuwan da suka danganci addini. So to kaga irin wannan abin da yake akwai na mutane, ya kamata a ce mu ringa sassauta wajen yanayin auren. Dan ina da misalai da yawa wanda ya dace, dan dai lokaci ya riga ya ƙure ni, da sai in faɗa ma akan issue na lefe, kayan ɗaki, abubuwa da yawa yana kawo abubuwa wanda mutane suke jin kamar tsana ga ita kanta amaryar. Wani ba mamaki bashi zai je lefen, in yi lefen ya zo bai gama biya ba, ana case a police station dan ya burge al'umma, a cire burgiyar a ajiye a gefe dan ya burge al'umma. Yarinya kuma kuɗin haya ya ƙare, gashi ta haihu, ita kuma tana buƙatar kyarin, babu can kuma an kai shi police station bai biya kuɗin kayan lefe ba. Ƙarshe sai tsana, sai jin haushi, sai saki.
Ya shigo ciki.
Su ma in aka da ɓarin iyayen sun takure kansu, kayan ɗaki sai mun yi kayan kicin mai tsada, sai mun cika gida an ba mu da shi. To duk irin wannan abin yana sa suna samun rashin bacci da hawan jini. Ko kuma mutum aiki yake, in custom ne shi, immigration, ɗan kasuwa, duk kuɗin wanda ya shigo hannunsa kawai zai danne, zai aurar da ya, ya ɗauki kuɗin haram ya yarsa.
Masha Allah.
A zama an yi facing reality, duk abin da za a yi na gaskiya da gaskiya.
Na'am, to Malam Sasin, gashi fa Alkanawi yana ta harara ta cewar fa lokaci yayi ma, har ma na tsindimin masa lokacinsa. To a yi haƙuri da masu so, na san ba ni kaɗai ba ma masu saurare suna ta so a ci gaba da hirar, amma sai dai su ma su yi haƙuri, babu yanda za mu yi saboda yanayi na lokaci, shi lokaci baya jira. To masu sauraron mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Kannywood a yau. Kuma kamar yadda muka sani, muna tare da babban bako, wato Sasin, wato Lukman na cikin shirin Daɗin Kowa wanda ake Na Labari Na, da kuma wanda aka fi sani da Yusuf.
Labari Na.
A muke cewa Ubangiji Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Muna godiya da wannan ziyara kuma da zumunci. To da ni kuma wanda na ja akalar wannan shiri, wato Zuliya Isa Bellaja, sai kuma Alkanawi da shine ya sada ni da ku, da kuma shi kansa shugaban shiri, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Premier Radio.